Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 8. Wajen 11 na safe ta shirya ta wuce gidan Biba zuciyarta cike da damuwa. Sai dai ta yi wa kanta alkawarin ba za ta taɓa bari wata mace ta kusanci Usman ba, balle har ta aure shi. A hankali take tuƙin, ba don ba ta sauri ba sai don yadda kanta ya cakuɗe. Ga shi dai a gabanta Ummi ta yi masa faɗa, amma gaskiya bata gamsu da yadda faɗan ya kaya ba. Amma duk da haka, za ta saurara ta gani ko zai bi umarnin Ummu ko kuma zai kangare. Duk wanda ya sai ta san matakin da za ta ɗauka. Yanzu abu ɗaya take so, shine ta san wace iskar yarinya ce wannan da Usman ya gamu da ita har idonsa ya rufe haka. Bata san yadda za a yi ta sani ba, amma dai ta san Biba ba za ta rasa yadda za a yi ta samu wannan bayanin ba. A farfajiyar MB Real Estate ta yi fakin, inda nan ne ofis ɗin Biba yake. Real Estate Agency ne wanda Musa Bichi mijin Biba ya mallaka. Inda da fin ƙarfi Biba ta sa dole sai da ya bata aiki a wajen da babban ofis, duk da ba wasu ayyuka da yawa yake bari a bata ba. Domin ita NCE English ta yi, amma duk da bata da ilimi a harkar real estate, dole ta sa ya bata aiki da sharaɗin idan ya buɗe mata makaranta sai ta bar masa ofis ɗinsa. Tana tura ƙofar ofis ɗin sanyin AC da ƙamshin turarrukan ofis ya doki hancinta. Ta mai da ƙofar ta rufe bayan ta shiga, yayin da ita kuma Biba ta taso daga kujerar da ke gaban tebur ɗinta, ta tare ta suka zauna akan kujerar zaman mutum uku wadda ke gefe guda. Suna zama ta kama hannunta ta dubi idonta, ta ce, "Ƙawata, me yake faruwa ne? Kwana biyu duk kin zo kin fita hayyacinki." Ta jinjina kai cikin damuwa yayin da ƙwalla ta fito daga kurmin idonta. "Biba, ba za ki gane ba. Na rasa ‘yar bura uban yarinya da Usman ya haɗu da ita yake caza min kai. Kwana biyun nan banda wulaƙanci babu abin da yake yi." "Usman ɗin? Kai jama'a, kamar ba zai yi ba." "To ai ba ni kaɗai ba, har Ummi yake gaya wai sai ya auri yarinyar nan saboda tsabar an asirce shi." Nan ta kwashe labarin abin da yake faruwa ta sanar da ita. "Wallahi har yanzu ban gama shock ɗin abin nan ba. I thought we had it all easy, that we are both satisfied with this life that we have built. Ashe shi ba haka bane a wajensa." Ta yar gajeriyar dariya ta ce, "Wa, maza? Ai idan bai miki hakan akan wata macen ba ma kaɗan kika gani. Ai haka ƙwaƙwalwarsa take aiki. Sai sun ja ki sun kai ki ƙololuwar sama'u, sannan su hankaɗo ki ƙasa. Ko ki mutu ko ki rai." Ta yi ƙwafa, sannan ta ce, "Ni yanzu so nake na san wace ce yarinya, don na ga kamar baya so a sani. Idan aka tambaye shi wace ce ita sai ya ce wai ba za a santa ba. Ina son na santa don sai na yi duk abin da zan yi wajen ganin na raba ta da mijina. Musamman da yake ma karuwa ce. Tunda kin ga jiya ya tabbatar da cewa a hotel suka ƙaraci iskancin su shi da ita." Ta ɗan zaro ido. "Ke ƙawata, da kansa ya tabbatar da haka? To ga receipt na hotel nan da date da komai, kuma da kansa ya tabbatar da ya kama ɗaki har na tsawon awa 3. Kawai dai ya ce wai shi kaɗai ne wai hutawa ya. Amma wa zai yarda da wannan zancen? Does it even make sense?" Gaskiya dai, very audacious of him. "To yanzu ta ya kike jin zan san wace ce ita? Dan yau ma fa ina jin sai ya sake neman ta. Tunda kin ga yanzu nan Ummi ta sake masa faɗa, kuma ta sake bashi umarni da ya rabu da yarinyar nan. Amma wallahi biki ga yadda ya zumburi baki ya fice ba. Jiyan ma kuma haka yayi, shi ne ya ɓalɓalce a hotel da karuwa." Lallai Usi. Suka yi shiru na ɗan lokaci tana nazari. Jima kaɗan ta gyara zama tana kama haɓa. Ta ce, "Idan kina so yanzu zan saka a miki tracing ɗinsa. A fara daga yanzu, a lalubo inda yake, kuma a ci gaba da bibiyarsa har zuwa lokacin da zai koma gida, sai a gani. Har pictures idan kina so sai a ɗauko miki na duk inda ya je don a tabbatar." "Allah ƙawata, kuma ba zai gane ana bin sa ba ko?" "In dai kina so ba zai gane ba. Yanzu zan yi wa Hamza waya, duk inda yake a garin Abuja nan sai an nemo miki shi." "To gaskiya ƙawata a nemo min shi. Idan dai aka gan shi da wata mace, kawai a ɗauko min hotonsu, kuma a nemo min details ɗinta." "An gama ƙawata." Ta miƙe ta ɗauko wayarta daga kan teburinta, sannan ta dawo ta zauna. Ta lalubo lamba ta danna kira. Nihila na zaune tana sauraron ta ta gama bayani, sannan ta ajiye wayar ta dubi Nihila ta ce, "Kawo na sa miki lambarsa. Ki tura masa hoto da adres ɗin ofis ɗin Usman, sannan da lambar motar da ya fita da ita yau."
Kuma zai miki dropping ɗin akan number, ki saka masa 50,000 yanzu. Idan ya samo miki information ɗin da kike buƙata, sai ki saka masa 50,000. Ta zaro ta waya ta miƙa mata. Nan take ta yi masa magana ta WhatsApp, ta tura masa kuɗin da kuma duk wasu bayanai da ya buƙata. Suka zauna suka kama cin abincinsu suna ci gaba da tattauna yadda za a yi da yarinya idan an gano wace ce ita. Kafin su gama cin abinci, Hamza ya kira ta ya ce ta duba WhatsApp. Ta ɗauki waya da hannun hagu ta buɗe, ta ƙare wa saƙon kallo, sannan ta nuna Habiba saƙon da ya haɗa da hoton motar Usman a gaban ofis ɗinsa, sannan da rubutaccen saƙo kamar haka: "He is currently at his office having a meeting with some guests." Biba ta ce, "Kin gani ko? Ya san aikinsa. Na ga alama." Ta karɓo waya ta tura masa da amsa, "Ka ci gaba da bibiyarsa daga nan har zuwa dare. Idan ka gan shi da mace, ko ya shiga wani hotel, ka sanar da ni immediately." Suka ci gaba da hirarsu. Sai bayan azahar lokacin da Biba za ta tashi daga aiki sannan suka fice tare. Biba ta tafi gidanta, ita ma Nihila ta wuce nata gidan. Da yanzu ba ta son koma gidan Ummi don gaba ɗaya haushinsu take ji. Duk da yadda ransa yake a ɓace, dole ya share ya takura kansa kasancewa a cikin yanayi na walwala. Domin tun safe suke yin baƙi, kuma baƙin masu muhimmanci. Sau uku yana yin meeting mabambanta. Da haka zuwa la'asar da suka tashi daga aiki ya riga ya gama gajiya. Gida ya kamata ya wuce, don shi dai ba zai koma gidan Ummi ba, idan ba kiransa ta yi ba ko kuma Abba ne ya dawo. To amma ya san Hila yanzu haka tana gidan. Ya riga ya san idan dai sun haɗu sai ta san abin da ta gaya masa ya ɓata masa rai. Sai da ya zo wuce ta gaban wani restaurant, ƙamshin abincinsa ya cika masa hanci, sannan ya tuna yunwa ma yake ji. Don haka ya ƙarasa Cilantro, ya siya abinci ya zauna ya ci ya ƙoshi. Yana cikin cin abincin dabara ta faɗo masa. Dandana ya kira Sumayya, ya sanar da ita, ya tambaye ta idan tana gida ko zai iya zuwa yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba ta sanar da shi tana nan. Da haka yana gama cin abincinsa ya wuce gidansu Sumayya. Kamar kullum a bakin gate ɗin gidan ya yi fakin da motarsa, sannan ya yi mata waya. Bayan ya ajiye wayar ya fito ya rufe mota, ya koma ya jingina da jikin mota ya rungume hannayensa yana kallon gate ɗin. Bai fi minti 5 ba, ta fito sanye da baƙar abaya ta mai kwalliyar sirfani kalar sky blue. Ta rufe kanta da mayafi ruwan sky blue. Tun kafin ta ƙaraso yake kallonta yana murmushi, wanda ya sa ita ma take murmushi tana ƙoƙarin kauce haɗa ido da shi. Tana ƙarasowa ta tsaya a gabansa ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa, sannan ki da hutawa." Bai motsa da niyyar shiga cikin gidan ba, don haka ta ce, "Ko za mu shiga ciki ne? Na ga kamar yau ba ka son motsi." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Na gaji ne kawai, kuma na ji daɗin tsayuwar." Ya miƙa mata hannunsa wanda ke riƙe da mukullin motarsa yana faɗin, "Dama wani ƙarfi ne da ke, da sai na ce ki ja ni ki kai ni kawai." Ta ƙyalƙyale da dariya, ta kama makullin motar da yake hannunsa wanda ya sakar mata, sannan ya yunƙura ya fara tafiya yayin da take cewa, "Au, ka ji tsoro? Ai da 500 km per hour zan ja ka kuma ba burki." Suka jera suka shige gate ɗin suna dariya. Inda suka saba zama nan suka zauna a falo. Da yake ya gaji akan kafet ya zauna ya miƙe ƙafarsa, ita kuma ta naɗe ƙafafunta ta zauna a kai, kamar zaman tahiya. Haka suka zauna suna ta hira, suna cin popcorn wanda ta tanada musamman saboda zuwansa. Ba su ankara ba sai ji suka yi ana kiran sallar magariba. Da haka ya nemi ta bashi ruwa ya alaula. Bayan ya yi alaula ya fito ya sallar magariba a masallacin ƙofar gidan. Sannan bayan an idar da sallah ya sake tsayawa a jikin motarsa ya kirawo ta don ta fito su yi sallama. Kamar yadda ɗabi'arsu take, tun da ta fito daga gate ɗin suke wa juna murmushi har ta ƙaraso gabansa. Ya dube ta ce, "Bari in tafi kafin madan ta rufe min ƙofa ko Ummi ta kore ni." Ta sake yin dariya ta ce, "Gaskiya dai, don yau a nan ka wuni." Suka yi sallama ta koma cikin gida, shi kuma ya kama hanyar gida. Tunda ya san duk gudunsa, dole dai sai sun haɗu da Nihila. Tunda ta shiga gida take ta faman duba waya saboda saƙon Hamza take jira. Bai turo mata komai ba. Bayan ta idar da sallar magariba tana zaune akan daddumarta, ta miƙa hannu ta ɗauko wayarta daga kan gado. Tana duba wasa ta ci karo da saƙonnin Hamza. Na farko hoto ne, Usman ɗin yana tsaye a jikin mota yayin da yarinyar ta nufo shi. Sai dai fuskar yarinyar bata fito sosai ba a hoton. Nan da nan ta buɗe hoto na biyu. Suna ta dariya shi da yarinya yayin da suka kama wani abu kamar mukulli a hannunsu. Ya riƙe gefe ɗaya, ita ma ta riƙe ɗaya. Ta gane fuskar yarinya, don haka jikinta har rawa yake ta buɗe hoto na uku wanda suke tsaye lokacin garin ya ƙara yin duhu kenan da magariba.
Cike da kaɗuwa da tsananin mamaki, bakinta yana rawa ta ce, "Sumayya?" Ta duba saƙon ƙasa wanda ya turo mata kamar haka: Sumayya Musa Muktar, malama a makarantar Bright Star Academy. Daga majiya mai tushe an ce yana zuwa neman aurenta. Babanta ya mutu. Tana zaune ne da babata da kuma ƙannanta. A ƙasan wannan saƙon kuma kwatancen gidan su Sumayya ne wanda ta riga ta sani, don haka ba ta buƙatar karanta. Ta saki waya ta miƙe tsaye a zabure, nan da nan idanuwanta suka kaɗa suka ja. Ta ɗora hannuwanta guda biyu a ka ta cije leɓenta, saboda ihu take son yi, kuma ba ta so ta tara kanta mutane. Ta haɗiye wani ƙaton malolo da yake shirin yi mata ƙamshin mutuwa. Kan abu ta kazar uba, ta ƙunduma ashar a fili kamar a gabansu take. Ta koma da baya ta zauna a gefen gadon kamar wadda aka hankaɗa. Tana zama ta sauke hannuwanta daga kai, a daidai lokacin da kuma hawaye suka ƙwace daga idonta kamar an kunna famfo. Jimawa kaɗan ta zabura ta miƙe kamar wadda aka tsikara. Ta dafe ƙirjinta ta fara zayya a tsakanin ɗakin tana sambatu. Sumayya, kutumar uba, dama yarinya nan karuwa ce? Wato dama shi sa take wa mutane wani ladabi da kinibibi, tana wani sunkuya da kai kamar wata baƙuwar ɓarauniya? Lallai za ta gane ba ta da kowa a duniyan nan. Wallahi sai ta gane kuranta. Ta juya a fusace ta ƙarasa gaban madubi, ta fusgo durowar madubin, ta zaro mukullin motar ta a fusace ta juya ta fice daga ɗakin, ba tare ma da ta canza hijabin da ta yi sallah ba. Duk da halin damuwar da yake ciki, haɗuwarsa da Sumayya ta saukar masa da nutsuwa. Akwai wani yanayi na nutsuwa da kwanciyar hankali da yake samu idan yana tare da ita, wanda bai taɓa samu a wajen wata mace ba. Ta ya ma za a iya ce ya rabu da ita? Baya jin daɗin yadda Ummi ta shiga damuwa take ganin kamar rashin biyayya yake so ya mata. Kuma tabbas da zai iya da zai haƙura da Sumayya. To amma san da yake wa Sumayya, zamar masa yake kamar wani abin mamaki. Yana ƙara ganinta yana tunanin ko zai iya yi wa Ummi biyayya ya rabu da ita, yana ƙara ƙaunarta. Ana ta sallar isha a masallatai ya shiga farfajiyar gidan bayan da mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Kamar yadda ya zato, mota da Nihila ta fita da ita tana nan a ajiye. Sai dai baya jin su Farha suna nan. Dan da suna nan, da tuni Farha ta janyo Afaf sun fito waje da gudu suna yi masa oyoyo. Ya shigar da motar rumfarta, sannan ya fito riƙe da jakarsa ta kwamfuta. Ya tsaya a farfajiyar gidan suka gaisa da babu mai gadi, sannan ya wuce ya shiga gidan. Shigarsa falon da ya yi daidai da sakkowarta a fusace sanye da hijabi kamar da aka jeho. Ya ɗan tsaya yana kallon ta fuskarsa ɗauke da mamaki. Ta nufo ƙofar a fusace. Sai a lokacin ya kalli fuskarta ya gane kuka take da hawaye sosai. Ya ɗora jakar kwamfutarsa akan teburin console wanda yake manne a jikin bango daga gefen ƙofar. Sannan ya sha gabanta ya riƙe ta a daidai lokacin da take ƙoƙarin fita daga falon ba tare da ta ce masa komai ba. Nihila, me ya same ki haka? Ina za ki je? Ina su Farha? Ya watso mata tambayoyin yayin da take ƙoƙarin bangaje shi. Gaba ɗaya ƙarfinta ta sa ta fusge daga riƙon da ya mata. Ta ja baya kaɗan sannan ta dube shi da idanuwanta wanda hawaye ya kasa daina fitowa daga cikinsu. Sai ka tsaya a tsakar falon, suka yi carko-carko, sai ka ce zakarin da suke shirin fara dambe. Cikin ɗacin rai ta ce, "Ina ruwanka da inda zan je, Usman? Ina ruwanka? Kai dai ba ka gama yawonka wajen wata 'yar iska ba?" Ya jijjiga kai yana mata kallo mai cike da tausayawa da kuma ban haushi a lokaci guda. Ya ce, "Ki bari mana Nihila, ki bari mu zauna a zaune mu yi maganan nan please. Yanzu idan kin fita a daren nan ina kike son zuwa a haka?" Ta kama gefen hijabinta ta share hawayenta. Ta ɗaga idonta ta kalle shi kallo na takaici. Ta tsare shi da ido, sannan cikin sanyin murya kamar ba ita ce ta gama ƙaraji yanzu ba, ta ce, "Sumayya? Usman, Sumayya? Of all the women in Abuja you choose her? Ka rasa ma wadda zaka kawo min sai Sumayya? Yarinyar da na sani muke zaman mutunci da ita saboda ƙawancenta da Sa'ada." Ya ƙara taku biyu ya tsaya dab da ita yana ƙoƙarin kama hannunta yana faɗin, "Ki yi haƙuri ki fahimce ni Nihila. Ki zo ki zauna mai magana nan a zaune." Wallahi ba zan zauna ba Usman. Kuma ka rubuta ka ajiye, ba zan haɗa miji da wata Sumayya ba. Wallahi kai da ita ba ku isa ba. Naji, amma dai ko ba za ki zauna mai magana ba ki yi haƙuri ki fasa fitan nan. In ya so idan gari ya waye kya je duk inda za ki je. Ba zan haƙura ba, yanzu zan je kuma baka isa ka hana ni ba. Stop this nonsense, Nihila. Ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin sake kama hannunta. Ta fizge sannan ta sa hannuwanta duka biyun ta bangaje ƙirjinsa. Ya matsa daga gabanta, ita kuma ta sa kai ta fice. Har yayin ƙura zai bi ta sai kuma ya fasa. Ya san idan ya takura mata za ta iya tara masa mutane a zata wani abin yake mata.
Da haka yana jin ta ta fusgi mota ta fice daga gidan. Fatansa ɗaya, da inda ma za ta je Allah ya sa ta je lafiya ta dawo lafiya. Sai da ta hau titi sannan ta fara shawarar inda za ta je. Gidan Ummi ko kuwa wajen Biba za ta je. Da a yanzu ta fi gamsuwa da shawarar Biba. Ta fi jin cewa Biba ce za ta samar mata da abin da take so. Ta kalli agogon gaban mota ta ga ƙarfe 9 saura na dare. Da haka ta karya kan mota ta kama hanyar gidan Ummi. Ta san idan ta je gidan Biba yanzu mijinta yana nan, da haka ba za su samu damar yin abin da suke so ba. Tana shigar da motar farfajiyar gidan ta zare mukullin ta fita daga cikin motar ba tare ma da ta tsaya rufe motar ba. Ta faɗa falon ƙasan kamar wadda aka koro. Saura kaɗan su yi gwara da Sa'ada wadda take riƙe da jakarta da mukullin mota tana shirin tafiya gidanta. Ouch! Mummy Farha, ya dai kike tafiya ruwa da mutane? Ta tambaya tana ja da baya. Sai dai kallo ɗaya ta yi wa fuskar Nihila ta san ba lafiya ba. Kafin ta yi magana Nihila ta ce, "Ina Ummi?" Tana falon sama ita da yara. Ba tare da ta bata amsa ba, ta kama hannunta ta ja ta suka yi sama. Tana biye da ita da baki buɗe, ta ma kasa magana saboda tsabar mamaki. Sai da suka kai gaban Ummi, wadda ke zaune a falon sama da yara. Suna shiga falon Sa'ada ta dubi yaran ta ce, "Sultan, ku je da su fara ƙasa wajen Ladi da Sayyada kafin mu sako." Nan da nan ya tashi ya kama hannun yaran suka fice daga falon. Da Nihila ta faɗa jikin Ummi cikin shashshekar kuka, ta ce, "Ummi, tsabar wulaƙanci, wai Sumayya Usman yake so. Ita ce wadda yake ɗaga mana hankali a kanta." Da mamaki Sa'ada wadda ke tsaye ta zaro ido tana kallon su ita da Ummi. Ta ce, "Wai bestie? Haba dai, ko dai baki gane wadda yake nufi ba. Amma yaushe bestie za ta yi haka?" Wallahi Ummi ita ce. Ta ɗago wayarta da ke hannunta ta buɗe hoton da Hamza ya tura mata na Sumayya da Usman. Ta yi zooming ta miƙa Ummi tana faɗin, "Ba ita bace wannan Ummi. Gashi nan ya je zance ɗazu da yamma." Ta karɓa tana jinjina kai, tana ƙare hoton kallo. Ta miƙa Sa'ada sannan ta sake duban Nihila ta ce, "To ke wa ya turo miki wannan hoton?" Gidan nasu ai kusa da gidansu da kan ƙawata ne Biba. Shi ne ɗazu da yamma tana fakin a ƙofar gidan nasu ta hango shi. Shi ne ta ɗauki hoton ta tura tana tambaya ta wai aure zai yi? Sa'ada ta ƙarasa jikinta a sanye ta zauna a kusa da Ummi tana sake duba hoton tana faɗin, "Tab. To amma yaushe har hakan ta faru? Yaushe suka fara soyayya? Shi ne Sumayya ba za ma ta gaya min ba saboda munafunci ko me? Ya za a yi ta san mu kuma ta san ki ta auri mijinki?" Ummi ta ce, "Gaskiya ni ma na yi mamaki. Domin da ina yaban halin yarinyar nan." Nihila ta ce, "Dama duk munafunci ne Ummi. Kin san dama idan mutum ya cika shiru-shiru to macijin sari ka noƙe ne. Wa ya sani ma ko zawarcinsa take zuwa yi gidan nan?" Sa'ada ta ce, "Amma dai gaskiya ta bani mamaki. Miƙo min wayata akan madubi in kirawo shi. Ya zo in ji dalilin da yasa na bashi umarnin ya rabu da yarinyar nan da safe, amma madadin ya rabu da ita shine zai wuce wajenta da yamma. Don ya tabbatar min ban isa ba." Ummi ta faɗi tana kallon Sa'ada. Ta ce, "Ummi, ki ƙyale shi tun daga dukkan alamu ba zai ji ba. Amma idan dai har Sumayya ce, ai zuwa zan yi har gidansu in same ta mai wadda za mu yi. Wallahi sai ta rabu da shi ko ne mata wulaƙanci. Idan ma ta kama zan yi mata jan ido ta rabu da shi. Don wallahi hanyar jirgi daban ta mota daban. Ni ina ganin idan ita da kanta ta kore shi ta nuna masa ba ta son shi, dolen sai ya haƙura." Nihila ta ce, "To za ta haƙura ne munafuka? Ai ta san shi, ta san waye shi, kuma ta san ni, amma ta lallaɓo ta ce tana son shi. Ki bari dai mu gwada. Gobe da safe insha Allahu zan je in same ta. Za ku je yadda za mu yi da ita." Har wajen 10 saura suna zaune suna tsara yadda za a yi da Sumayya da kanta ta rabu da Usman. A sai da mijin Sa'ada ya fara yi mata waya. Yana tuna mata dare yayi, gara ta taho gida. Nan ta yi masa sallama ta kama hanya. Ita kuma Nihila Ummi ta ce mata ta yi kwanciyarta a nan ta kwana, in ya so da safe ta tafi, tunda dama yaranta suna nan. Jikinta a sanye ta shiga gidan. Faruk na zaune akan dining yana cin abinci. Bayan ya amsa sallama ta ce, "Yau kin yi dare. Sannan kin san idan dare yayi is not safe ki dinga driving ke kaɗai, sweetheart." Ta ƙarasa ta jefa jakarta akan kujerar zaman mutum uku, sannan ta faɗa ta zauna kamar an tura ta. Yadda take kallonsa cike da damuwa ya sa ya taso daga kan dining ɗin. Ya dawo kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Ya na ganki haka? Kamar kina cikin wani tashin hankali." Ta jinjina kai ta matse ƙwallon da ta taru a kurmin idonta, sannan ta ce, "Ba na gaya maka ana ta tashin hankali da ya Usi akan wai sai ya ƙara aure ba?" Ya ɗaga kai alamar eh. Ta ci gaba. "Ka san wai ashe duk abin nan Sumayya ce yarinyar da yake soyayya da ita, har yake cewa ba zai iya rabuwa da ita ba?" Ya ɗan nuna alamar mamaki sannan ya dariya. Ya ce, "To shine kike ƙwalla kuma?
Haba kai kuwa. Ya za a yi ta je tana soyayya da Yaya Usi bayan ta san mu ta san Nihila? Haba, wannan ai zallacin amana ne da wulaƙanci. Idan kuma shi ne yake soyayya da ita fa? Ke ni na tabbatar miki ma shi ne ya je ce yana son ta. Ke kin san ta, kin san babu yadda za a yi mata ce tana son shi. Idan haka ne, to me yasa da can bata nuna koda wata alama ba sai yanzu? To yanzu dai ai bai dace ba ko? Ko da shi ya nuna yana son ta, ai sai ta nuna masa ba ta so. Ko? Ya yi dariya ya ce ai ba du namiji ne mace take cewa ba ta so ba. Ke kin san yayanki. Ba na jin yana cikin category ɗin mazan da mace za ta iya gwalewa. Kuma menene rashin dacewar? Ita ɗin bata daga cikin matan da aka haramta masa aure. Na tabbatar matan da ita Nihilan ta kwaso ku tana raba masa gida zai yi. Ta jinjina kai. Kai ba za ka gane ba. Ka san dai ba daɗi ko? To dama ya za a kishiya ta yi daɗi? Ai duk duniya an san babu daɗi a wajen mace. Gaskiya dai haƙura Sumayya za ta yi. Don ni gobe ma gidansa zan je in same ta in kora mata wonin. Don wallahi ba za ta rusa masa gida ba. Yau ka ji aikin hankali. Shi yasa har kullum ake cewa maza sun fi mata lissafi. Maza sun fi mata dogon tunani. To yanzu dai ya rage naki. Ki ɗau shawarar mijinki ko kuma ki zartar da abin da za ki zo kina da na sani. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.